Tunani. Yanzu ka dawo arewacin Najeriya, musamman na arewa maso gabas, a state guda shidan nan babu state ƙwaya ɗaya da za ka nuna wanda gwamnati ya gina wani kamfani. Misali, a jihata ta Yobe, duk Najeriya ba inda ya kai mu noman gero. Muna fitar da wake, muna fitar da dawa, duk wani abu da ya shafi amfanin gona muna fitar da shi. Amma ya kamata a ce yau gwamnati ta yi wani abu wanda za a zo a ɗebi 'yan jiha, misali matasa 'yan jiha ta. Yanzu in ni Allah ya bani gwamna, abun da zan fara yi tukunna, zan farfaɗo da ilimi, misali zan farfaɗo da harkar lafiya, sannan abun da zan zo na yi uwa uba shine zan kafa masana'antu.
Masu kallo da sauraron tashar Arewa a Yau, muna muku murna da shigowa cikin shirinmu na yau, wato shirin Don Matasa. Shirin Don Matasa shiri ne da yake duba al'amura da suke fuskantar matasanmu a yin ƙasa baki ɗaya. A tare da mu a cikin shirin muna tare da Honorable Musa Usman Damagum. Honorable, barka da shigowa.
Barkanmu da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda na faɗi, shi Honorable Musa Usman Damagum ɗan siyasa ne daga jihar Yobe, kuma ya yi fice a cikin harkokin matasa, musamman ma a arewa maso gabashin Najeriya. A Honorable, ga shi siyasa ya gabato, kuma harkokin matasa kusan su ne suka ɗauke hankalin mutane. Menene za ka faɗi game da matasa a nan nahiyar tamu na arewa maso gabas da kuma Najeriya gaba ɗaya, musamman ma yadda ake tafiyar da harkar siyasa yanzu?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka masu kallon waɗannan tashoshi masu albarka. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun wuni lafiya. Magana ta gaskiya, wannan shiri zai zama na musamman ne daban da sauran shirye-shirye da muke abin da ya shafi harkokin matasa a wannan ƙasa da kuma wannan yanki namu na arewacin Najeriya, more especially arewa maso gabas. Because magana ta gaskiya, an bar mu a baya, bayan baya mun an yi nisa a wurare da dama, amma unfortunately mu a nan arewa maso gabar matasa ba abun da muka taɓuka ba, abun ba mu ma san ina muka dosa ba. Wanda ƙasashen duniya da suka ci gaba, yara da suke primary za ka ga ana koya musu yadda ake irin yar bindigar nan ta roba, ana ɗan koya musu irin abun wasan nan na yara. Yaro zai tashi da ɗan abun da yake yi a hannunsa tun daga primary har ya zo secondary, kuma zai koyi manya-manyan production wanda kowannen bai je ya jingina da gwamnati ba sun ishe shi. But abin takaici, mu a arewa, a musamman a Najeriya, a arewa sai ka ga mutum ya girma ya kai shekara 18, 20, 25, mutum yana approaching 30 years, amma bai san gobensa ba, bai san ina ya dosa ba. Ba don komai ba sai yadda mu kanmu matasan muka zubar da kanmu, muka watsar da kanmu, muka ɗauki harkar bangar siyasa, muka ɗauki tumasanci, muka ɗauki kwaɗayi, muka ɗauki annamimanci, muka zubar da mutuncin kanmu. Wannan ya sa matasa a arewacin Najeriya mafi yawa ba mu san ina aka dosa ba, ba mu san gobenmu ba. Uwa uba yanzu ga siyasar 2027 ɗin nan ta gabato.
To abin wannan, kafin mu je ga hakan, yanzu ba ka gani kamar cewa ku 'yan siyasan ne ba ku yi wa matasan nan tanadi ba, saboda sun makaranta, sun gama sakandare ba su samu zuwa gaba, wasu kuma suna gama diploma ma ko university ba su da aiki? Kana ga laifin na matasan ne kaɗai, bai shafi 'yan siyasan ba?
Ba zai zama laifin matasa kaɗai ba, kuma ba za ka ɗauki laifin 100% ka ɗora ma 'yan siyasa ba. Yanzu misali, ni ma uba ne, ina da 'ya'ya, amma ban bar 'ya'yana kara zube cewa sai gwamnati ta sama musu aikin yi ba. Yaran nan tun suna firamare ina nuna musu abin da ya kamata su yi, har wayanda suka kai sakandare, har ma wayanda suka gama sakandare yanzu ina da su. So ya kamata iyaye tun farko su tsaya a kan tarbiyyar 'ya'yansu, a kan goben 'ya'yansu. Saboda idan ka girma yau, in aka ce ka bar yaranka kara zube, Kai girma yana kama ka, wannan yaran kuma ba su da madogara, ba su ma san gobe su, ba su san ina suka dosa ba. So kai din ma kanka rayuwarka tana cikin barazana. Ba lokacin da age ɗinka ya tafi, kai kuma kai kanka kana cikin tashin hankali, saboda waɗanda ya kamata su riƙe ka, su taimake ka, su ma ba su san inda suka dosa ba. So abun ya fara ne daga gida kafin gwamnatoci, kafin a zo maganar 'yan siyasa. Ai sai da iyaye suka zubar da 'ya'yansu, sannan 'yan siyasa suka ɗauke su suka sa su a gaba suke amfani da su. To ina kira ga matasan da suke da hankali, suka san ciwon kansu, su daina, su ke su ja mutuncin kansu, su nema wa kansu mafita. Idan harkar siyasa za a yi, ba ce kana siyasa ba, saboda yanzu kusan ba ma abin da za a ce yafi siyasa abin nan tasiri a ma Najeriya gaba ɗaya. Saboda da siyasa za ka zama shugaban ƙasa, za ka zama mataimakin shugaban ƙasa, za ka zama gwamna, za ka zama sanata, za ka zama member House of Rep, ka dawo har ƙasa. Sai da siyasa. Amma siyasar a yi ta tsaftatacciya, mutane su yi abun da ya kamata wa kansu da 'ya'yansu. Kar ka zama kara zube kawai za a yi amfani da kai, ko ɗan siyasa ya yi amfani da kai, ko kai kanka, saboda ma baka san ma ina ka dosa ba, duk abun da kawai aka jefa ka kawai za ka je ka shiga kai. Wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
To honorable, ana ganin sabili da waɗannan dalilai da ka bayar, wanda kuma su matasan aka ce ya kamata su ma kada su sakar da kansu, su miƙa kansu ɗan siyasa su yi amfani da su. To ai rashin abun yin ne da kuma yadda rayuwa ya kasance shi yasa wasu suka yi haka. Ana ga ba wani shawara da za ka bayar wa gwamnatoci ko kuma ku 'yan siyasan su ma su dinga kawo shirye-shirye sabida tallafa yaran nan su koyi sana'o'i, sannan a sama musu ɗan jari da za su samu abin da za su yi a rayuwarsu?
Magana ta gaskiya, mu muna iya ƙoƙarinmu. A kowane categories na mutane da ka sani, akwai mutanen kirki, akwai kuma waɗanda ba na kirki ba. Yanzu mafi yawa ana cewa siyasa harka ne ta ƙarya, harka ne ta yaudara, harka ne ta tumasanci, harka ne ta kaza kaza kaza. Amma a cikin 'yan siyasa ana samun ɗaiɗaiku waɗanda suke da focus, waɗanda suke focusing cewa yau ina gwamna ko ina kaza, idan na tafi, tunda dole sai ka tafi, komai daren daɗewa sai ka tafi, in na tafi da me za a tuna ni? Yanzu ka dawo arewacin Najeriya, musamman na arewa maso gabas, a state guda shidan nan babu state ƙwaya ɗaya da za ka nuna wanda gwamnati ya gina wani kamfani. Misali, a jihata ta Yobe, duk Najeriya ba inda ya kai mu noman gero. Muna fitar da wake, muna fitar da dawa, duk wani abu da ya shafi amfanin gona muna fitar da shi. Amma ya kamata a ce yau gwamnati ta yi wani abu wanda za a zo a ɗebi 'yan jiha, misali matasa 'yan jiha ta. Yanzu in ni Allah ya bani gwamna, abun da zan fara yi tukunna, zan farfaɗo da ilimi, misali, zan farfaɗo da harkar lafiya. Sannan abun da zan zo na yi uwa uba shine zan kafa masana'antu, zan samar da wutar lantarki ta jihata. In ka dubi maɗuɗin kuɗaɗe yanzu, federal allocation da gwamnoni suke karɓa yanzu ya wuce duk tunaninka. Ba a taɓa samun kuɗi a Najeriya irin kuɗaɗen da yanzu da aka cire tallafin mai ake ba gwamnoni ba. Amma in ka koma ba za ka samu komai da ka ga ana fly over. Yanzu a Damaturu hanya takamaimiyar hanya ma irin hanyoyin sauran birane ma a Damaturu babu. To sai ka rasa me ake yi da wayannan kuɗaɗen. To ya kamata gwamnati sai ta zo ta samar da wutar lantarki tukunna ta mai zaman kanta. Tun da hasken ranar nan yanzu fasaha ta kawo cewa hasken ranar nan ma akwai yadda ake a tara shi, a yi wani kurtu, wannan na hasken rana ne wanda za a dinga sake shi yana tafiya, ana amfani da shi wajen harkar walda, wajen harkar duk abin da ka sani, abin da ya shafi sana'o'in hannu. So ya kamata gwamnatoci su ɗauke kansu. A yanzu flyover da ake a Damaturu, lokacin da aka kaddamar da ita ana maganar yin ta ne a 22 billion. Yanzu idan ka sa 22 billion kace za ka kafa wata masana'anta, abin da ya shafi harkar kayan gona, Noma, za a fitar da kayan gona waje, za a fitar da waken ku, za a fitar da gyaɗar ku, za a fitar da riɗin ku, Da harkar kiwo.
Noma. Kiwo.
So abubuwa ga su nan masu tarin yawa waɗanda muke da su, amma shugabanninmu da gwamnatocinmu hankalinsu bai zo wannan gurin ba. To saboda haka muna jan hankalin matasa, idan ɗan takarar gwamna ya zo, ku tambaye shi me zai muku, me zai samar muku wanda za ku dogara da kanku, me zai samar wa jihar ku wanda jihar ku za ta dinga samun income. Yanzu misali, gwamna late mai gidanmu, His Excellency late Mamman Bello Ali, Misali, ya kawo kamfanin taki Gujba, ya kawo kamfanin ruwa. So mun ɗauka da Mai Mala Buni ya zo zai ci gaba da wayannan aiki, za a ƙirƙiro wannan aiki. Idan ka ce ma a'a, ariyarsa akwai insecurity, to ka dawo da abu ga su Potiskum ɗin nan, ga wurare nan inda za ka zo sunan geren nan ana zaune lafiya, kuma ga fili nan wanda babu ma abun da ba abin da ake yi da su na noma. Za ka yi noma, za ka yi kamfanoni, ba abun da ba za ka yi ba. So muna kira ga matasa, matasa ku ne ginshiƙin rayuwa. Kowace ƙasa da matasa take alfahari, ko su 'yan siyasa kansu suna cewa suna ana alfahari da matasa, matasa su ne ƙashin doron tafiyar siyasa. So amma abun da zai baka takaici, abun da zai tayar maka hankali shine idan aka zo aka sa 'yan matasan nan a gaba da adduna da sanduna da gariyo da duk abun da ka sani wanda ake yi na harkar siyasa, daga mutum ya ci zaɓe tukunna, kafin ma a rantsar da su, wasu za a yi musu iyaka da shigowa ma wani ɓangare na gidajensu ko wani ɓangare na gurin da suke haɗuwa suke cakuɗuwa da wannan matasa Lokacin da ake buƙatar su ya wuce.
ake buƙata. Honorable, bisa bayanai da ka bayar da kuma yadda matasa za su ankara sabili da su samu mafita. To da ƙarshe dai, a menene kuma wani kira za ka yi wa sauran mutane masu hannu da shuni da kuma sauran ƙungiyoyi su ma su shigo su tallafa sabili da inganta rayuwar matasa da ƙarshe?
Muna kira ga shugabanninmu, ka tara kuɗi a banki ko ka tara gidaje a Abuja ko ka tara filaye a Abuja ko ka tara gidaje a state ɗinka, ba shi ne mafita a rayuwarka ba. Abun da ya kamata shi ne ka inganta al'ummarka, ka inganta. Yanzu abun da ya kamata shugabannin da ya kamata su shigo next election shine ba wai tituna da flyover da waye, quite alright, abu ne na ci gaba, abu ne da yake haska gari, but creating wani abun da jihar za ta dinga samun kuɗin shigowa. Musamman yanzu kullum ina ba da misali da jihata, muna da ma'adanan ƙarƙashin, ba abun da ba mu da shi, hatta man fetur muna da shi a jihar. Muna da gold, muna da ba abun da ba mu da shi.
Kuma a ba
Amma babu wani abun da gwamnati take yi akan wa'annan ma'adanan. Sai dai kaga wasu individual mutane suna zuwa da kamfanoninsu suna haƙan wa'annan ma'adanan. A yanzu haka da nake ma magana, akwai lungun da ake haƙan ma'adanai a jihar Yobe wanda kusan a ɓoye ko a sirrance ba ma kowa ya sani ba. Maimakon jihar ta amfana da shi, to wasu mutane ne kawai suke amfanar da kansu. So muna kira gare su da masu hannu da shuni da shugabanninmu su mayar da hankali akan gina yankunansu, su mayar da hankali akan gina tunanin mutanensu, musamman matasa, saboda duk yadda kai wata rana baka gwamnati.
To ranka ya daɗe, a Honorable Usman Musa Damagum, duk da yake mun ɗebo shirin sosai kuma ga lokaci ya gabato, a sabili da haka ina madadin tashar Arewa a Yau, muna godiya bisa dama da ka samu ka shigo wannan shirin naku don matasa. Muna kuma fata zuwa gaba za ka shigo sabili mu ɗora akan wannan shirin.
Allah ya sa mu dace. Na gode.
To a masu kallo da sauraro, a nan ne muka zo ƙarshen wannan gaba na hira da muka yi da Honorable Usman Musa Damagum, ɗan siyasa daga jihar Yobe, wanda kuma yana da ƙoƙari a ganin ci gaban matasa a yankin arewa maso gabas. A wani shirin za mu ɗora kan wannan. Mun gode.